Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Jiya Lahadi mayaƙan Hezbollah sun harba rokoki kusan 250 zuwa Isra'ila a matsayin martani ga harin da Isra'ila ta kai Beirut a ranar Asabar da ya sanadin mutuwar mutane akalla 29. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu kan wata doka da ke baiwa sabbin sojojin da aka ɗauka domin yaƙi a Ukraine a yafe musu bashi. Daga nan za a ji cewa dabban magoya bayan tsohon firaministan Pakistan Imran Khan da aka ɗaure sun yi tattaki zuwa Islamabad jiya Lahadi don neman a sake shi.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za ku je da hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar suka sanar da aniyarsu ta sake wallafa tarihin ƙasar.
In aka ce tarihi, histoire, aka zo aka gani abin da aka koya mun tun daga firamare har ya kai university, ai sai dai mu ce kai abin kunya ne.
Haka zalika muna tafa da rahoto kan ƙudurin zababben shugaban Amurka Donald Trump na cika alkawarin da ya ɗauka na gaggauta kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a Gabas ta Tsakiya da ƙasar Ukraine. Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi. Kamar yadda aka saba, yau ma muna tafi da shirin Ciki da Gaskiya da masu magana suka ce wuka ba ta huda shi. To amma da farko ga labaran duniya kashin farko.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Jiya Lahadi mayaƙan Hezbollah sun harba rokoki kusan 250 da wasu mai zuwa Isra'ila a matsayin martani ga harin da Isra'ila ta kai a Beirut a ranar Asabar da ya sanadin mutuwar mutane akalla 29. Wasu daga cikin hare-haren da ƙungiyar Hezbollah ta kai a yankin Tel Aviv da ke tsakiyar ƙasar Isra'ila sun raunata mutane bakwai. Harin da yana ɗaya daga cikin mafi girma da ƙungiyar Hezbollah ta kai tun bayan fara lugudan wuta kan Isra'ila sama da shekara guda da ta gabata, domin nuna goyon baya ga mayaƙan Hamas waɗanda suka kai wa Isra'ila hari a watan Oktoban 2023. Kuma tun a wancan lokacin suke yaƙi da Isra'ila a Gaza. Baya ga waɗanda suka mutu a harin da Isra'ila ta kai a Beirut ranar Asabar, fiye da wasu 65 sun jikkata, a cewar ma'aikatar lafiya ta Lebanon. Jami'an sojin Isra'ila sun ce harin wani yunkuri ne na kashe wani babban kwamandan sojin ƙungiyar Hezbollah, Muhammad Haidar. Amma jaridar New York Times ta rawaito wata majiyar Isra'ila na cewa ba a yi nasara ba. A ɗaya ɓangaren kuma, an kama mutane uku a haɗaɗɗiyar Daular Laraba da ake zargi da kisan wani ɗan ƙasar Isra'ila, kamar yadda ma'aikatar harkokin cikin gidan masarautar ta sanar a jiya Lahadi. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar bata bayar da cikakken bayani kan ko waɗanda ake zargin ba, ko kuma ta ce ko an tuhume su, amma ta ce za a yi amfani da dukkan ƙarfin shari'a da mayar da martani mai tsauri ba tare da sassauta wani mataki ko yunkurin da ke barazana ga zaman lafiyar al'umma ba. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi Allah wadai da kisan limamin cocin Zvi Kogan mai shekaru 28 a matsayin mummunan ta'addanci na kyamar Yahudawa. Kuma ya ce Isra'ila za ta yi duk mai yiwuwa don gurfanar da waɗanda ke da hannu a gaban kuliya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya rattaba hannu kan wata doka da ke baiwa sabbin sojojin da aka ɗauka domin yaƙi a Ukraine a yafe musu bashi. Matakin, wanda aka kafe a shafin yanar gizo na gwamnati a ranar Asabar, ya jaddada buƙatar sojoji ga Rasha a yaƙin da aka kwashe kusan shekaru 3 ana gwabzawa, da da cewa ta harba wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango a makon da ya gabata. Ƙasar Rasha ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukar aikin soji ta hanyar ba da tallafin kuɗi ga masu son yin yaƙi a Ukraine. Ma'aikatar tsaro ta Ukraine a ranar Lahadi ta nuna wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press tarkacen sabon makamin mai linzamin mai cin dogon zango wanda ya afka wata masana'anta a tsakiyar birnin Dnipro na ƙasar Ukraine a ranar Alhamis. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Gaba kaɗan a cikin shirin Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan bari mu shiga jamhuriyar Nijar domin jin yadda hukumomin mulkin sojan ƙasar suka sha alwashin sake wallafa tarihin ƙasar. Kasancewar wanda ake karantar da yara a makarantu yanzu haka ƙasar Faransa ce ta shata shi, kuma ko kusa bai bayyana al'adu, zamantakewa da ainihin tarihin ƙasar ba. Ga wakilin sashen Hausa Haruna Mamman Bako da cikakken rahoton.
Tsama tsakanin ƙasar Faransa da jamhuriyar Nijar na ƙara yin tazara mai yawa biyo bayan ƙudurin da masu mulkin sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka ɗauka a halin yanzu na sake wallafa tarihin ƙasar, kasancewa wanda ake amfani da shi a yanzu haka a makarantun nan bokon ƙasar bai sawar masu tasowa su san cikakken tarihin ƙasarsu, kamar yadda Malam Lawali Muhammad Salisu, malami a jami'ar Tawa, ke bayyanawa.
In aka ce tarihi, histoire, aka zo aka gani abin da aka koya mun tun daga firamare har ya kai university, ai sai dai mu ce kai abin kunya ne. Akwai abin da ya zama kunya daga inda aka ce ma Magellan, aka ce ma Christophe Colomb, aka ce ma Louis XIV, Napoleon, har doro kake duk kasan su, kasan tarihin su. Amma da inda aka ce ma Sarki Kausan, Sarki Dan Kasawa, Sarki Dan Kulodo, kai baka san su ba. Tarihi mai ka sani? Kai baka san tarihin ƙasar ka ba. Amma ma'ilimantan mu, shugabannin mu suka tare idanu, aka yi ta koya mamu abubuwa na banza wanda ba su kara mu da komi. Yau ko na ga wannan kuduri, na yi murna, kuma ina fatan Allah Ubangiji Allah gwada mamu abun nan ya zama tabbat.
A cewar Malam Nuruddin, malamin tarihi mai karantarwa a wata tsangaya a cikin garin Tawa, mafi yawancin tarihin da ake da shi yanzu haka kuma ake karantar da ɗaliban ƙasar na karkata ne ga ababen da suka wakana shekaru aru-aru a yammacin duniya, maimakon a mayar da hankali ga gwarazan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da suka yi fafatakar ganin ƙasar ta girku a shekaru masu yawa da suka shuɗe.
Yanzu misali, in ka ɗauki gwarzaye maza wa'anda sun ka cikin tarihi na ƙasar Nijar, wa'anda lokacin da Turawa sun ka shigo Nijar sun ka jajirce bisa ga mallaka. In nan ɗauki misalin Kawusan, ko da Nasara ma ya zo, Kawusan yana da makamai na yaƙi nashi na kanshi, yana da abin da ake ce ma kanon, abin sai ba su mamaki. Kaga nan Adar muna da Agabba, Agabba shine wanda an sama lise wa gata tawa sunan shi, amma mahi yawa matasa da sauran al'umma ba san wane ne Agabba ba. Agabba shine kawo ƙasa Adar, amma kaga wannan abubuwa duka ba a ba su muhimmanci, ko akwai su a rubuce ba a wallafa su yanda ya kamata har mutane ma su san menene ma'ana.
In ji Kadi Mani Basiru, shugaban ƙungiyar malaman koyarwa ta Izes Niger, wannan matakin da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ɗauka zai sa yaranta su san tarihin ƙasar su.
Lalle abu ne wanda mun na'am da shi, mun ji daɗin shi ƙwarai, da yaran da muke koyar ma su san tarihi namu na kanmu wanda shahe mu, shine zai mana amfani. Karanta suwa ma za a yi ta cikin sauƙi, saboda malamin makaranta abu ne wanda ya faru gaban ka, abu ne wanda shahe kakanninka, abu ne wanda shahe ƙasar ku, kana jin daɗi ma ka koyar da shi. In mutum na son shi zai da shi sai ya riƙe tarihin shi.
Shin menene amfanin sanin tarihi ga kowane bil'adama? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Nuruddin daga bisani.
Mahimmancin tarihi a cikin al'umma yana sa al'umma ta yarda da kanta, saboda sanin tarihi yana sa mutum ya riƙe kanshi da daraja, ya san yaya ne rayuwar magabata ta kasance.
Tuni dai hukumomin mulkin sojan ƙasar suka kafa kwamitin da zai share fage ga rubuta tarihin ƙasar tare da la'akari da al'adu da addinai da zamantakewa da fafatakar gwarazan ƙasar wanda suka yi a can baya domin girka ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni, jamhuriyar Nijar.
An gaida Haruna Mamman Bako, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Dubban magoya bayan tsohon firaministan Pakistan Imran Khan da aka ɗaure sun yi tattaki zuwa Islamabad a jiya Lahadi don neman a sake shi da dai sauran fursunonin siyasa. Lamarin da ya sa hukumomi suka kulle babban birnin ƙasar tare da dakatar da ayyukan yanar gizo na wayar hannu. Khan ya buƙaci magoya bayan jam'iyyarsa ta Pakistan Tehreek Insaf ko PTI da su hallara a dandalin D Chowk, babban birnin ƙasar, su ci gaba da kasancewa a wurin har sai gwamnati ta biya musu bukatunsu. Gwamnatin haɗaka ta Firaminista Shehbaz Sharif ta girke dubin dabatar 'yan sanda da dakarun sa kai cikin kayan kwantar da tarzoma tare da toshe manyan hanyoyin da ke zuwa Islamabad gabanin zanga-zangar 'yan adawa. 'Yan sanda sun ba da sanarwa haramta duk wani taro a Islamabad har lokacin zuwa wannan gangami. 'Yan adawar gwamnatin Venezuela su shida da suka fake na tsawon watanni a ofishin jakadancin Argentina da ke birnin Caracas suna korafin cewa an ajiye 'yan sanda da jami'an leƙen asiri a wajen ofishin na tsawon sa'o'i. Matakin da ya sa Amurka ta kira shi da laifin take dokokin ƙasa da ƙasar a nan Lahadi.
Da ma'aikatar harkokin wajen Argentina ta bayyana hakan a matsayin cin zarafi. Yawancin 'yan adawar na jam'iyyar Vente Venezuela ne ƙarƙashin jagorancin tsohuwar 'yan majalisa Maria Corina Machado. Lamarin da ya faru ne 'yan sa'o'i bayan da Machado ta yi kira da a gudanar da gagarumin gangami a ranar 1 ga watan Disamba. Lamarin da ya sa minista harkokin cikin gida ta ƙasar Venezuela ta zarge ta da kasancewa wani sabon yunkurin ƙulla maƙarƙashiya a gwamnatin shugaba Nicolas Maduro. Daga ƙarshe, hukumomi sun ce zabtarewar ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama ya mamaye gidaje da dama a La Paz, babban birnin Bolivia. Hakan ya yi awon gaba da wata yarinya, lamarin da ya sa a kwashe mutane, sannan ta bar wasu sassan birnin babu wutar lantarki. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi a ranar Asabar ya sa kogi ya cika ya tambatsa a jiya Lahadi, inda ya haddasa gocewar laka daga wata unguwar kudu maso yammacin La Paz, inda gidajen masu ƙaramin ƙarfi da baƙar fata suka giggina a gefen tsaunin. Ruwan da ya kwaso tarkace ya gangara wani ɗan ƙaramin rafi da sanyin safiyar Lahadi, inda ya lalata wasu gidaje dozin 2 tare da ambaliya ga wasu 40. Sa'o'i bayan da ruwan saman ya lafa, masu aikin ceto na ci gaba da neman yarinya 'yar shekara 5 da ta ɓata. Ma'aikatan agajin gaggawa sun ceci wasu mazauna garin shida da ke fama da rashin lafiya.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai nan Amurka, inda sabon zaɓen shugaban Amurka bai bayar da cikakken bayani ba game da manufofinsa da ya shafi hulɗa da ƙasashen waje, inda ya fi mai da akalarsa ga ƙudurinsa na sanya Amurka a gaba da komai. To sai dai a tattaunawar da ya yi da shugabannin ƙasashe tun bayan da ya yi nasara a zaɓen, ya nuna burinsa na cika alkawarin da ya ɗauka na gaggauta kawo ƙarshen tashe-tashen hankali a Gabas ta Tsakiya da Ukraine. Ga fasarar rahoton Patsy Widakuswara.
Yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza da kuma mamayar Rasha a Ukraine za su zama manyan batutuwa na duniya, yayin da Donald Trump da manufofinsa na muradan Amurka ne farko za su koma fadar White House.
Babu abin da zai hana ni cika alkawarin da na yi muku. Za mu sake tsare Amurka ta kasance mai ƙarfi, mai wadata, kuma mai 'yanci.
A ranar 20 ga watan Janairu wa'adin Trump zai fara aiki, amma har ya riga ya yi magana da shugabannin ƙasashen duniya, ciki har da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. Moscow ta musanta rahotannin da ke cewa Trump ya kuma yi magana da shugaban Rasha Vladimir Putin. A yaƙin neman zabensa, Trump ya yi alkawarin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe cikin gaggawa. Manazarta sun ce a shirye yake aiwatar da hakan.
When it comes to the Middle
Idan ana batun Gabas ta Tsakiya, ina gani ta wasu hanyoyin saƙon zai kasance a gaggauta kawo ƙarshen wannan yaƙin, ga Ukraine kuma zai kasance a daina yaƙin.
Trump bai taɓa bayyana yadda zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen ba. Amma sau da yawa ya caccaki matakin tallafin biliyoyin daloli da Amurka ta ba Ukraine. Ta yiwu kawo ƙarshen yaƙin cikin sauri na nufin Kiev ta haƙura da wasu manyan buƙatunta. Wani abu da Zelensky ya ce zai yi wuya hakan ta faru.
Muna so kawai a kawo ƙarshen wannan yaƙin. Na tabbatar da cewa kawo ƙarshen yaƙin cikin sauri na nufin rashin nasara.
Yayin da Koriya ta Arewa ke tura sojojinta don taimakawa Moscow, ta yiwu yaƙin da ake yi a Ukraine ya shafi siyasa da dangantakar ƙasashen duniya a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tankiya a mashigin Koriya. Dole ne kuma Trump ya tunkari Isra'ila, wadda ga dukkan alama ta mai da hankali akan cimma manyan manufofi maimakon tsagaita wuta, ba kawai da Hamas a Gaza ba, har ma da kuma Hezbollah a Lebanon, inda fagen daga na biyu yake a yaƙin. Dukan ƙungiyoyin biyu na samun goyon bayan Iran.
Muna ganin barazanar Iran a dukkan bangarori da kuma hadarin da take haddasawa. Muna kuma ganin babbar dama ga Isra'ila a fagen samar da zaman lafiya da faɗaɗa ta.
Trump ya yi alƙawarin ɗaukar ƙwararan matakai akan harkokin kasuwanci, musamman da suka shafi China. A cikin saƙon taya murna ga Trump, shugaban China Xi Jinping Ya yi kira da a samar da tsayayyar lafiyayyar dangantaka mai ɗorewa.
Xi Jinping ya bayyana cewa tarihi ya nuna China da Amurka suna cin gajiyar haɗin gwiwa, suna kuma fuskantar sakamakon duk wani saɓani.
Trump ya kuma yi alƙawarin ɗaukar mataki akan bakin haure, inda ya sha alwashin korar bakin haure marasa takardun shaidar zama ƙasar da yawa. A ranar Litinin ya ɗauki aniyar cika wannan alkawarin, inda ya naɗa Tom Homan, tsohon muƙaddashin daraktan shige da fice da kwastam na Amurka a ƙarƙashin gwamnatinsa ta farko, a matsayin mai kula da tsaron iyakokin ƙasar.
Fassarar rahoton Patsy kenan kan ƙudurin Trump na kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya da na ƙasar Ukraine. Ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci ya da za a ƙara gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai duba murabus ɗin wasu masu sarauta gargajiya a Sokoto don bin bayan wasu 'yan siyasa. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai sauka a jihar Sokoto, yankin karamar hukumar Sabon Birni, don gano dalilan da wasu masu riƙe sarautun gargajiya suka yi murabus daga sarautunsu, don nuna rashin gamsuwa ga yadda gwamnatin jihar ta gwamna Ahmed Aliyu ke tafiyar da lamarin tsaro. Matakin da ya zama ba sabon ba ya ja hankali ne don maimakon waɗanda suka ajiye mukamin su koma gefe, sai suka ce sun koma tafiyar siyasar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin, Sanata Ibrahim Lamido. Duk da cewa shi ɗin ma ɗan jam'iyyar APC ne mai mulkin jihar. Yayin da ake ɗaukar sarakuna da zama iyayen ƙasa kuma ba sa shiga lamuran siyasa, a Sabon Birnin da ke Sokoto, wasu masu rauna da basu gaza 10 ba sun yi taro a Sokoton suka bayyana ajiye raunansu don bin siyasar Sanata Lamido. Ga dalilinsu da suka faɗa wannan shiri.
Mina shaidanar jin bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lawali Mai Gari Sha'ibu, mai garin Takatsaba, Sabon Birnin Gobir, na mazaɓar Gabas ne, cikin mazaɓar Gabas ne. Alhaƙiƙanin gaskiya, sai in wa Allah godiya ga yau, domin ana wani kuɗin ɗuma ana cewa Lawali Mai Gari na garin Takatsaba ya hita da wani ɓangare ya koma wani ɓangare, kuma ɓangare guda na, amma akwai abu guda. Abin da sa ka barin gidanka inda kake ka koma wani gida, hangen cewa wancan shi ya zama alheri gari ka. Domin lalle hakikanin gaskiya kan tahiyar mai girma Sanata Lamido, akan haka nan ni bar inda nake, ni tumanya ni ci na koma Lamido domin duniya ta jiya. Akwai abin da ya sa in kana da 'yancinka, kana da damarka, baka jingina ga wani, baka shakka wani lamari. Kan cewa dubin mai girma Sanata Lamido, ababen da ya farfado da su kuma yake cikin halin yanzu na harkar tsaro, ita tana ɗaya daga cikin cewa na miƙa waya da ni da magoyan baya ɗina, don ni basarake ne kuma mai ci, ni mai gari ne kuma mai ci. Don hakan ga ba gudu ba ja da baya, domin ɓangarenmu gaskiya an yi noma, kayan gonaki sun kai har sun bushe, sannan an sha ruwa ɗin na irin na ambaliyar gulbi. Magana da na gaya muku duniya ta sani, kowa ya sani, amma wallahi babu damar ka zo ka yanki dame ɗinka ko kuma ka je ka yi shoka ga halin da ake ciki yanzu. Domin mi kana zuwa za ka duka barayi ɗin za su su ɗauke ka ko su halbe ka su nemi wani abu. To wannan yana ɗaya daga cikin cewa lalle da ni da al'umma ɗita mu mun gano Lamido tahiyar shi, shi ya sa muka son ta, kuma muna fata ga Allah, Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri.
Sunana Uban Doman Gobe Murtala Uban Doma, Sabon Birni kan wuri area. To akalla masu garuruwa na cikin gari a kusan mai gari 19 wanda ƙarƙashin hakimin Gobe ana ce mai Marafa.
Shi hakimin cikin gari sun aje mai garuruwan su mai su raunin su sun bai Lamido. Akwai kuma hakimai da dama, akwai kuma ma'aikatan gwamnati, kuma ga talakawa da manoma don mata da su. Akwai yan banga ma aka ɗauka wanga kwanakin aka ɗauka birjinti ga dangane aka ɗauka sun aje kakin sun ce ba su za su bi ta Lamido saboda shi kawo ci gaban ƙasa. Don mi kowa san halin da muka cikin irin in kai sabon ta kudu, akwai lokacin da ko gona ka tai baka da mata gona kai aiki. A yanzu haka akwai abincin mutane cikin gonaki ba su da masu ɗebo shi.
Ni katukan Gobir na ni Salihu Dulla katukan Gobir. Abin da ya sa ku niyo ga tahiyat, ni dai dan jam'iyyar PDP na ni, kuma gwarzonta ina tsaye tsakanin da Allah. To a kan waga rikicin da ya same mu har yanzu na duk an kame, na biya kuɗin wansa. Don da haka nan ni galami ya taho ya ce zai ɗauko mana 'yan banga da Maiduguri, ya ce zai taimaka mana, muna cikin ce to ni na bi shi kuma da tau baya duk gaba ɗai mun bi Lamido ga tahiyat tsakani da Allah.
Sunana Jamilu Gwanda Gobir, Uban Doman Sarkin Gobir, marigayi mai rasuwa. Dalilin da kuka gani da gaba gare ku, na zo ne mai tanye ƙasanmu, mu ceci ƙasanmu tare da al'umma da sarakuna waɗanda a bayanmu, saboda ci gaban da muka gani Lamido ya kawo mana ga ƙasanmu. Lamido ya taimaka mana. Kafin Lamido ya ta yi sanata, muna da 'yan boko a ji masu takardu, muna da 'yan kasuwa. Zuwan Lamido mun ga alheri ne gare mu, saboda ci gaban da ya bamu, ya ɗaukan mana matasa aiki, ya buɗe musu, ya ba su jari, sannan ya taimaka mana ta fannin tsaro da abin da shi ya dame mu dama shi akan gaban mu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Lamido ya yi mana duk da aka yi kuma cikin yake. Saboda mu duk inda alheri yake can muke, kuma duk inda ci gaban talakawa mu yake can ne muke. Kiran da zan yi da Lamido, muna godiya gare shi da ya riƙe jama'a sosai. Ina tare da sarakuna, akwai ƙohon sarkin Gobir, akwai katuka nashi, akwai masu garuruwa da hakimai da sauran jama'a. Kuma ba komi ya karkato su ba saboda ci gaban da suka ga Lamido na yi ga ƙasarmu. Ba mu da wani wata aƙida ko ta rashin so ga wani banda wagga na ci gaban da muka ga Lamido ya kawo mana. Mu ci gaba na muka biya kuma mun ga yayi.
To a daidai lokacin da wannan dambarwa ke faruwa, sai ita ma wata babbar tawaga ƙarƙashin ɗaya daga sarakuna uku na Gobir suka shigo Sokoto. Suka ce sam ba su ajiye mukamansu ba, kuma in ma akwai wanda ya ajiye to suna ɗaukar hakan da keta martabar sarauta.
Assalamu alaikum. Mustapha Buna Abdul Hamid, ke yamma unguwar Lalle, Sabon Birni. Abinda kenan, ba mu da wata masaniya wadda a hukumance wadda muka samu labarin da cewa hakimai sun rubuta takardar tsaya daga aiki. Saboda mi abin da muka san ba mu gani a hukumance ba, kuma a masarauta ba mu da wannan bayani, babu inda muke da wannan bayani illa ma mun ji shi na ma kamar a rediyo. Kuma da sun ka ce hakimi 19 gare mu, 18 na hakimi 18 gare mu, sun ce 19, 18 ke gare mu. 18 in ga unguwar Lalle yamma sarki mana da biyar, sarkin Gobir na da biyar, sarkin Kudu yana da takwas. Hakimi 18 gare mu. Sannan ba mu da wani labari illa jiya na ɗaya man kai a sama da cewa lalle wai sun rubuta takarda resignation letter, sun aje aiki. Don ba mu da takarda, ba mu takarda ta local government, ba mu ta sarkin musulmi, kuma babu wanda ya kawo mana wata takarda. Ba mu da wani labari illa dai tana dai sun kai abubuwan su, amma mu muna zanta da gwamnati lahiya lau, kuma ba mu da wata matsala tsakanin mu da gwamnati. Kuma akwai hakimai nan guda biyu, akwai magajin Tsamaye, akwai magajin Gangara. Su ma manyan sarakuna ne can ƙasar Gobe, waɗanda su ma suna zama sarakunan Gobe. Muna tare da sunan Mantahu, muna tare wuri guda.
Wato a ranki daɗe, an ce har takarda aka rubuta musamman saboda nuna cewa kun ajiye wannan mukami. Shin kun ga akwai wani tsari ko kuma ce kun ga takardar, ko dai kamar yadda ka faɗa kawai kun ji labari ne a kafafen labaru?
Wallahi kafafen labarai mun ka samu, mun ka ji labarai a dare. Ba mu da wata masaniya, local government ba ta da masaniya, state government ba ta da masaniya, sannan masarauta ta ba ta da masaniya. Saboda duk abin za a yi ƙasar Gobe tun da ni ɗaya a sarki dole ya kasa.